Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya. Ƙasar Iran ta farmaki shugaban ƙasar Amurka, wato Donald Trump, a yunkurin da Iran take yi na ramuwar gayya akan kisan da aka yi na Ayatollah. Wannan sanarwa ta fito daga ƙasar Amurka, inda ƙasar Amurka ta sanar da cewa ƙasar Iran ta farmaki shugaban ƙasansu, wato Donald Trump. Sai dai za a iya cewa shugaban ƙasar na Amurka ya tsallake rijiya da baya, inda harin da aka kai masa ba a samu nasarar kashe shi ba. Idan ba a manta ba, a kwanakin baya ƙasar Iran ɗin da ta kai wani mummunan hari zuwa ga Isra'ila, inda ta nufi kai tsaye zuwa ga Firaministan Isra'ila, wato Benjamin Netanyahu, wanda a wannan hari aka rusa gidansa, wanda wasu daga cikin majiyoyi ma suke cewa an kashe wasu daga cikin 'ya'yansa, shi ma kuma an kashe shi, inda wasu majiyoyi suka dinga yaɗa wannan. Sai dai har yanzu wata sanarwa bata fito akan cewa ko an kashe Benjamin Netanyahu ko yana raye ba. Sai dai ana yaɗa wasu hotuna a yanzu wanda yana nuna cewa Benjamin Netanyahu bai mutu ba, yana raye. So kafin mu ci gaba a cikin wannan bidiyon, idan yau shine farkon ziyartar ka wannan channel, muna roƙon da ka yi ƙoƙari ka danna alamar nan ta subscribing domin ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen ci gaba da zaƙulo muku sai har labaran da suke faruwa, musamman a wannan yaƙi da yake faruwa tsakanin Iran da ƙasar Amerika da kuma ƙasar Isra'il da kuma sauran ƙasashe da suka shiga cikin wannan yaƙi a daidai wannan lokaci. Rahotannin da suke fitowa yanzu yanzu sun nuna cewa ƙasar Iran ta aika wasu manya-manyan makamai masu linzami zuwa ga ƙasar Isra'il da kuma wasu mugayen makamai wanda ba a saba ganin su ba, wanda suna tarwatsewa ne a cikin iska. Wannan sabon makami da ƙasar Iran ta harba zuwa ga ƙasar Isra'ila, ko da makamai na kariya na ƙasa da ƙasa ba sa iya tare wannan makami. Makamin yana tarwatsewa ne daga ya shaƙi wata iska, nan take zai tarwatsa kansa da kansa ya ci gaba da tafiya inda aka aika shi. Sai dai Firaministan Isra'ila ya fito ya yi jawabi akan wannan, ya ce ƙasar Iran tana amfani da wasu makamai wanda ba su saba gani ba, suna cutar da al'umma. To jama'a, kar ku manta da danna subscribing da danna liking da sharing ɗin bidiyo. Idan har ka san baka da dama na yin bidiyo akan wannan abubuwa da suke faruwa, ka dinga sharing a duk lokacin da ka ga bidiyo na wasu wanda suka yi suka kawo labarai na abubuwan da suke faruwa, musamman suka bayyana nasara na musulmai. Ka dinga sharing, ka dinga ƙoƙari kana sharing zuwa group group da kake da shi a WhatsApp ko Facebook da sauransu. Wannan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen ci gaba da zaƙulo muhimman abubuwa da suke faruwa, musamman nasarori da al'ummar musulmi suke samu a wannan rigima da take faruwa wanda ake ƙoƙarin zaluntar su.